Babu wata barazana ko wani tsari ko kuma wani mahaluki da ya isa ya hana mu ci gaba da faɗaɗa uranium ɗinmu wanda zai ishe mu mu kera makaman da muke so mu kera, in ji jagoran addinin Musulunci ta Iran, Mujtaba Khomeini. A karon farko, jagoran addinin Musulunci ta Iran, Mujtaba Khomeini, ya share ma kowa tantaman shi a duniya. Ana tsaka da ƙoƙarin yadda za a tattauna domin cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka. To akwai yaudara da take shigowa cikin wannan yarjejeniya, wadda a koda yaushe ita ƙasar Amurka take so ta kawo wata shubuha ko yaudara ko kuma nuku-nuku a cikin wannan yarjejeniya da ake gayi, wanda take cewa an yi magana za a sa kaza ko ba za a sa kaza ba. To amma dai ita Amurkan tana shiga no go area, wacce kowa ya sani akan makamin, akan uranium, to Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta iya haƙura da komai a duniya. To jagoran addinin Musulunci karo na farko, duk da cewa bai cika yin magana ba akan halin da ake ciki, sannan baya bayyana hotunan shi da bidiyoyin inda yake, amma dai ya turo wannan sako na ujila domin mu gaya muku duniya. Jagoran addinin Musulunci ta Iran, Mujtaba Khomeini, ya sanar da duniya cewa babu wani mahaluki ko wani tsari ko kuma wani ɗan adam ko kuma wata barazana da za ta hana su su ci gaba da faɗaɗa zurfafa tataccen uranium ɗinsu da zai sa su mallaki makamin da suke buƙata a duniya. Sai dai jagoran addinin Musulunci ta Iran, Mujtaba Khomeini, bai ga wani makami bane, yaushe ne za su kera wannan makami, sannan kuma a ina za su kera shi. To amma sai dai kowa ya san cewa a wannan gaba babban makamin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta buƙata, da ni da ku mun san shi. To amma sai dai abin da zai tayar da duniya hankali ko kuma ya caza ma al'umma kai shine shi jagoran fa addinin Musulunci din da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, Sayyid Abbas Araghchi, sun sha tabbatar mana duniya cewa su fa ba buƙatar ƙasar su bace mallakar wancan babban makamin wanda ake jin tsoron su mallaka. A'a, suna yi ne domin mallakar yan ƙanana ƙanana, sannan kuma da lantarkin su da noma da sauran abubuwa. To a halin yanzu dai wannan barazana da gargaɗi da kuma wanke kai da kuma share tantama da brainwashing da shi jagora addinin Musulunci ya tura ma duniya domin mu gaya maku, ya dawo da hannun agogo baya. Da Amurka tana zakalkalewa, tana zakewa akan cewa ai za a dakatar da wato shirin uranium, tataccen uranium na ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To yanzu dai ina gaya muku cewa babu gudu babu ja da baya tattare da tataccen uranium. Sannan wannan yana alamta cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta aika kilogram ɗinta 400 na uranium zuwa wata ƙasa ba, ko da China ce, ko da Rasha ce, ko da ƙasar Koriya ta Arewa ce, ko da wata ƙasa makamancin haka. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan shiri da ake so a yi ko sulhu da ake so a yi da Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iran, anya zai yiwu, ko kuwa dai kawai a ci gaba da afka ma juna, sannan a ci gaba da kutsawa juna a kowane lokaci? Ba ɗauka kuma section. Allah ya samu dace.
Wani gwamna na ji yana magana, yana gaya ma mai gidan shi wanda shine sanadin zaman shi, yana cewa kafa ka ƙure ni, in ka ƙure ni zan yi maganganu marasa daɗi. Wanda a baya in ka ce zai faɗa haka za a ce wallahi ƙarya ne. Amma yanzu saboda yana ganin ya hau, ya cika, ya cimbatsa, to zai iya faɗin wannan magana. Amma shi bawan Allah, akwai sanda wani bawan Allah zaka ji ya ce, "Allah, ba na son komai a gurinka"? Akwai lokacin da wani bawan Allah zaka ji ya ce, "Ni dafa iya ishe ni haka, sallah ta ishe ni, salati ya ishe ni"? Ai babu, sai dai shaidani zai faɗa haka. Allah ya datar da mu. To sai malam yake cewa
Shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei, ya ce babu wata ƙasa ko wani mutum a duniya da ya isa ya karɓi sinadarin uranium mallakin ƙasar Iran da ta alkinta, wanda sanadiyyan samar da wannan uranium ɗin ɗaruruwan mutane, masana harkokin kimiyya, professors da masana dai da dama, Amurka da Isra'ila suka kashe su. Sannan kuma yau Amurka ta zo ta ce wai za ta karɓi wannan uranium ɗin. Mustapha ya ce ba zai yiwu ba. Yana gaya ma ƙasar Amurka ita duk bukatunta ma abubuwan da ba zai yiwu ba ne. Kuma ya ce ƙasar Iran fa wata ƙasa ne wanda su Amurka ya kamata su fi kowa sanin wane ne ƙasar Iran. Ƙasar Iran ba a matsa mata, ƙasar Iran ba a mata tilas, kuma ƙasar Iran ba ta miƙa kai ga kowa a duniya. Sama da shekara 3000 wannan a zaune yake, haka yake. Mustapha ya ce idan Amurka na neman zaman lafiya, ta girmama ƙasar Iran, ta girmama buƙatun Iran, Iran ma za ta girmama buƙatunta. Kuma ya ce Iran ƙasa ne mai son zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yankin Gulf, amma muddin aka taɓa Iran ba za ta bari ba.